Kafin mu tafi, za mu kawo muku sharhin wannan chapter, kuma insha Allahu daga yanzu kowace chapter idan ta zo, kafin mu tafi, bayan kowane episode za mu ɗan ɗauki abu ɗaya ko biyu ko uku na 'yan muhimman abubuwan da suka faru a chapter domin dai mu ƙara fahimta abin da ke faruwa. Sannan kuma daga ƙarshe za mu ɗan yi tambaya ɗaya ko biyu wanda ga duk mai buƙatar amsawa ko kuma ya kawo wani hasashe. Kamar yadda ragowar makaranta wannan littafi suka daɗe suna yi, shi ma sai ya yi. Ta hakan za mu ƙara fuskanta wannan littafi. Ba tare da ɓata lokaci ba, abu na farko da nake son mu tattauna wanda ya zo a cikin wannan chapter shine garin su Ikenga, inda Ahmad ya zo bayan ya shiga ta ƙofar Echigan wanda ya buɗe ita kanta fasaha da ya amfani da ita ta buɗewa, kada a manta a cikin littafin Takobi Waƙan Maƙabarta ya gano ta. Sabida haka yana ganin wannan fasaha ya amfani da ita ya kuma buɗe ƙofa wacce ta cillo shi can duniyar doron ƙasa ta bakwai. Yana zuwa ya sauka a wannan gari wanda abu na farko da ya fara masa sallama warin jini ne. Warin jini wanda yake mai shiga zuciya da ƙarni. Gashi dai yanzu za ka ce shekaru nawa, shekaru da dama sun wuce bayan kammala wannan faɗa da aka yi, wanda aka je aka kashe kowa a garin su Ikenga. Amma duk da haka wannan warin jini yana nan yana dira abin da ya fara masa sallama kenan. Banda warin jinin kuma da ya ƙarasa cikin garin ya ga duk garuruwan ƙasashen da an rushe komai, barayi sun shiga sun sace da abin da su sace, kawai ya zama kango. Hasali ma ba yawan nan ba kaɗai, kawai saboda rashin mutane da kuma gawawwaki da suka daɗe a ƙasa da waye, dodo sun ƙwace garin kawai sun koma rayuwa. Sabida haka kawai duk inda ka duba za ka ga kawai dodo ne, duk yar tafiyar da kai kawai dodo ne. Kai wani abin mamaki ma ka ga ciyawa, ciyawa dai wadda kowa ya san koriya ce ta juye ta koma jajawur saboda jini da ta sha. Ta sha jini, ta sha jini, ta sha, ta koma jajawur. Kai ka san an zubar da jini a wannan gari na su Ikenga. Bayan wannan za mu iya tambayar kanmu cewa me yasa Ikenga yana da dama kuma ya samu duk wasu abubuwa yanzu, har yanzu bai dawo ya zo ya gyara garin nan nasa ba. Wataƙila aka iya cewa shirin Ikenga ba a nan yake ba. Wataƙila Ikenga yana can akwai garin da yake nema ya ci da yaƙi. Wataƙila kuma shi kansa zuwa garin yana ƙara tuna masa da iyayensa da aka kashe da abubuwan da suka faru, wanda lallai hakan za a ga wato zai iya sosa masa zuciya ya sa gabaki ɗaya ba ma ya ma son ma zuwa ma wajen. Tunda waje ne wanda rayuwarsa ta canza, yana ɗan sarki jikan sarki mai jiran gado yarima, kuma sannan duk da haka dai abubuwa suka canza, aka zo aka masa kisan gilla da sauran abubuwa. To wannan kenan gari na su Ikenga. Jim kaɗan bayan Ahmad ya wuce ya isa makarantar Babila, mutanen da ya fara tarawa a bakin ƙofa wani kallo suka yi masa wanda irin kai haba yaro, yau kwana kaza da fara wannan gasa, kai me za ka aikata, nawa kake, ina ka je ina kai suna, asarar kuɗinka kawai za ka yi. Ahmad dai bai tsaya ɓata lokaci ba, kawai ya biya kuɗi ya rabu da su ya shiga. Za mu so mu ga daga baya irin yadda yanayin mamaki za su yi idan suka ga irin rawar da Ahmad zai taka. To bayan na Ahmad ya shigo ya ga wato ainihin ita Babila makaranta ce kuma gari ne. Makaranta ce saboda duk wanda yake cikinta ɗalibi ne da malami da kuma wajaje na koyon izza. To amma kuma gari ne saboda tsananin girmanta ya fi manya-manyan garuruwa da ka sani girma. Iya ganin ka dajika ne a cikinta, kuma dajikan nan duk na koyon izza ne, inda ake kai ɗalibai a koya musu harkar koyar da namun dawa da harkar sarrafa aljanu da harkar fasaha da harkar komai da ka sani. Za ka ga duk wani wanda yake ji da wata izza a Babila ya taso. Wannan kenan. Sannan za ka ga idan ka shiga Babila ta gine-gine gine ne na can da, za ka ga gine-gine ne na dutse da aka fafake shi tun na lokacin Samudawa. Za ka ga dutse yana yawo a kan iska yana lilo, kamar yadda muka ga ‘yar bukkar Babara tana lilo, to wannan duwatsu ne za a gan su kan iska suna lilo suna tafiya a sama. Al'amarin wannan makaranta ya ɗaukaka gaskiya, tsohon al'amari ne, kuma insha Allah akwai lokaci da zai zo da za mu zo ita kanta wannan makaranta mu tattauna a kanta domin mu ƙara wa masu saurare faɗi a kan wannan littafi da wannan makaranta. Idan muka ƙaraso wajen gasar Deba kuwa za mu ga cewa Akwai mutane, Ahmad yana zuwa ya tarar da allo wanda yake nuna wanda suke cikin gasar, ga kuma lissafin mutanen da suka rage wanda ba su mutu ba, wanda suke taka rawa a gasar. Mutum 9,307. Mutum 9,000. Kaga kenan idan yana so ya nasara, to fa duk wannan mutum 9,000 sai fa ya fa ci nasara fa a kansu. Saboda haka aikin ba ƙarami ba ne idan ma zai yi nasara fa kenan. Tunda akwai wasu gwarzaye guda huɗu wanda suke nuna nasara Ahmad za ta yi wahala idan ma ya yi. Ya samu wani aboki irin ɗaliban nan, ka san ɗalibai ba ka rasa masu kirki da kuma marasa kirki. To ya samu wani dai yana zuwa ya kira shi gefe yake cewa kakka shiga wannan gasa, asara za ka yi, za kuma ka iya mutuwa, ga wani ya shiga ya mutu wanda ma ya fi ka kaza kaza ga. Tunda aka ka kalli Anwar ba ka kai shi wani babba ba, yaro ne ɗan ƙarami wanda bai yi kalaman alamun izza ba, jikinsa ba wani murɗaɗɗe ba da wani waye waye waye, normal mutum ne dai. So ɗalibin ya ba shi shawara, amma Ahmad dai bai ji ba, ya wuce. Ya je ya biya kuɗi, ya je ya biya kuɗi a wajen shi wannan mai tsaron ƙofa. Saɓanin wannan ɗalibi, shi wannan mai tsaron ƙofar zuga shi yake, tunda shi burinsa kawai ya karɓi kuɗin shiga, kuma me zai faru da kai bai shafe ka. Hasali ma mun ga cewa ƙara Ahmad 2,000. Kaga irin mutanen nan ne masu yawan karɓar cin hanci da rashawa. To kaga wannan mai tsaron ƙofa kenan Tankil, kuma Ahmad yana wucewa zai shiga har wasu ma ɗaliban suke munafuncin sa, kaga wani mai neman suna can kaza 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 kaza. Dukkaninsu dai za mu so mu ga yanayin mamaki da zai bayyana a fuskar su nan gaba kaɗan idan suka ga irin rawar da Ahmad zai taka. To wani abu wanda mutane da dama za su rikitar da su kuma za su so su ji ƙarin bayani lallai a kai shi ne wannan rubuce-rubuce da Ahmad ya gani akan iska bayan ya shiga cikin wajen gasa. Wasu maganganu masu kama da kacici-kacicin Hausa, masu kama da karin magana. Wato ana gaya masa cewa wai dodo aljanu ne, ɗumama ruwa a rana kafin a wanka yana kawo kuturta, wannan camfi ne. Wilberforce Ururu Shishiri da Bayajid da tsarin ruhinsa yana ɓangaren hagu, Oduduwa da Elvis tsarin ruhinsa yana ɓangaren dama. Dai ba ɗabi'a ce. Sannan kuma daga ƙarshe aka zo aka ce dodo da aljanu da camfi da ɗabi'a da deba duk abu ɗaya ne. Kaga kenan wannan gabaki ɗayan ka ɗauko za ga babu wani abu guda ɗaya wanda za ka ce yana da ma'ana ta kai tsaye. Kacici-kacici ne irin na Hausa mai cike da ma'ana, kuma tabbas Ahmad bai san ma'anarsu ba. Kuma lallai ba za mu yi bayaninsa a nan wajen ba, muna dai so dai su masu karatu su riƙe wannan abubuwa domin za su zo a baya, tabbas za su zo a baya su yi ma'ana a lokacin da bayaninsu ya zo. Domin idan kuka duba za ku ga cewa an ce dodo aljanu ne, kaga dole kenan akwai wata alaƙa da za ta zo ta bayyana tsakanin dodo da aljanu idan an zo tarihin wannan ƙabilu, wannan jinsi na dodo da aljanu za a zo a bayyana wani abu. Sannan tsarin ruhi, kaga kenan a yanzu mai karatu ya kamata ya fuskanta akwai tsarin ruhi kala biyu. Akwai tsarin ruhi wanda yake ɓangaren hagu, akwai tsarin ruhi wanda yake ɓangaren dama. Mun ga dai tsarin ruhi shine wajen da yake cikin ruhin mutum wanda yake ɗauke da takobinsa da izzarsa da aljaninsa ko? To wannan tsarin ruhin mun ga kala biyu ne, akwai wanda yake ɓangaren dama, akwai wanda yake ɓangaren hagu. Sannan makarantar Babila maybe bincike ta maybe wasu malamai ne suka zauna suka yi bincike, maybe me ya faru, maybe ba mu sani ba. Amma dai mun ga cewa makarantar Babila ta rubuta a wannan waje na Ahmad cewa wannan ƙabilu manya su Wilberforce, su Ururu, su Bayajid da su Shishiri, tsarin ruhinsu yana ɓangaren hagu. Sannan su kuma su Oduduwa su Elvis tsarin ruhinsu yana ɓangaren dama. To kaga wannan kenan. Kaga yanzu mai karatu abin da zai riƙe ya gane cewa ɓarin ruhi kala biyu ne, kuma za mu zo mu bayani a kansu nan gaba. To amma an ce deba ɗabi'a ce, mun san me ɗabi'a take nufi da Hausa, to amma me ake nufi da deba ɗabi'a ce? Mu da iya sanin mu mun san deba mataki ne na izza. Idan ka wuce ƙasai, ka wuce jemai, ka zo ka haura sammai, kana amfani da nagrinki, daga baya sai a waye gari ka zo ka kai babban mataki wanda ake ce masa deba. Deba sirrin izza. So daga wannan mataki mun san cewa wato ka kai ƙololuwa. To amma kuma yanzu ana so a nuna mana ma wai deba ɗabi'a ce. Shin me ake nufi da deba ɗabi'a ce? Wannan wani abu ne wanda ya kamata masu saurare su yi nazari a kansa, su yi tsinkaye kuma su yi sharhi, kowa ya kawo ya gaya mana abin da yake tunani ake nufi. Nan gaba idan Allah ya kai mu za mu zo mu ji me ake nufi da deba ɗabi'a ce, me ake nufi.
Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, akwai lokacin da zai zo shi ma. Yanzu dai ku ba mu hasashen ku mu ji me kuke tunani. Nan gaba mu kuma idan lokaci ya za mu gaya muku me ake nufi da ɓarin ruhi yana ɓangaren dama ko hagu. Za kuma mu gaya muku me muke nufi da dodo aljanu ne. Bari mu motsa gaba kaɗan, inda shi Tankel ya nuna wa Ahmad ɓangaren dama, ya ce ga inda zai je ya shiga ƙofa. Shi kuma Ahmad dai ba mu san yadda aka ba, ji ne bai ba, sauri yake, me ya faru, me ya je shiga ƙofa ɓangaren hagu. Ƙofofin nan guda biyu ne, akwai ƙofar asali, akwai ƙofar gaskiya. Ƙofar asali in mutum ya shige ta zai bi matakai guda shida. Mataki na farko, mataki na biyu, mataki na uku, mataki har zuwa na shida. Bayan ya je na shida sannan ya ci nasara, sannan zai gamu da ruhin debar da ya je kwata. To shi Ahmad sai aka samu matsala. Ya aka yi sai ya shiga ƙofar gaskiya. Ita kuma ƙofar gaskiya daga sama ta fara. Maimakon ka fara daga mataki, kana shiga za ka gamu da ruhin deba. Kaga maimakon a ƙofar gaskiya da za a shirya ka a baka training, tunda kowane mataki za ga an ƙirƙire shi ne, an shirya shi daga fasahar wannan ruhin deban lokacin yana raye. To kaga kafin ka kai ga ruhin deban ka samu training, ka san yadda za ka ci galaba a kansa, kaga kana da hope na za ka yi nasara. To Ahmad sai aka samu matsala, ji ne bai ba, sauri yake mai ba, sai ya shiga ƙofar gaskiya. Maimakon ya fara ta farko bai samu wani training ba, sai ya fara ta sama. Ruhin dai ba irin na Hidaya, kai ma ka san an samu matsala. Amma dai jarumin namu bai yi ko ɗar ba, bai yi ko gezau ba, kai tsaye ya fuskanci ruhin ‘yan uwarsa. Bayan sun mai da zance sun ɗan tattauna, kawai aka fara ba ta kashi. Kafin ka ce me wannan, ya kirawo fasaha eriyon fasaha suka ya juyar da jikinsa zuwa walƙiya, sannan ya saukarwa da ruhin ‘yan uwar tasa hannun aradu cikin fushi. Ba wasa ya zo wajen ba. Ya ga ita ma Hidaya, kuma Hidaya ta farkon lokaci ce. Saboda haka al'amuran da kun san babba ne, babu wasa a cikin al'amuran. Nan take ganyayyaki na ɗorawa, kowa da ya san bishiyar ɗorawa ya kuma san irin ganyen ta, ganyayyaki na ɗorawa suka fara sauka, kai ka ce ana kaɗe bishiya. Suna sauka, kowane ganye ya juye zuwa takobi, suka sauka wa Ahmad da mugun nufi da mugun sara. Hannayen aradan da ya tura uwarsa Hidaya suka je, amma idan ka duba za ka ga cewa ko gezo ba ta ba, kai ka ce ma shafa ta kawai, babu wani al'amari na wai cewa wai hannun aradin da yake baje daji, ya baje gari, ya baje aljan. A yau nake gaya maka yayi gamo da gamansa, yayi gamo da sirrin Hidaya, yana dukanta kawai ya baje ba tare da wani abu ba. Hidaya kenan, Hidaya ta farkon lokaci. Ana cikin wannan saran da ta kai masa ta hanyar fasaha ɗorawa, ganyen ɗorawa ya sauka a kansa. Al'amari sabo, al'amari mai ba al'ajabi. Gashi dai jikin Ahmad jiki ne na walƙiya. Mun ga cewa ta ɗaya daga cikin Ashura wanda yake Uzunu Ururu, mutum ne mai tsohon tarihi wanda tarihinsa ya koma can baya har zuwa lokacin gasar, a lokacin yaƙin rukunan Amur da Jinzida, lokacin da Ururu suka yaƙi da Wilberforce a doron ƙasa ta farko. Tun a lokacin Uzunu Ururu yake fafatawa, kuma a lokacin ma sarki ne tun ma kafin ya shiga cikin Ururu. To amma duk da haka mun ga cewa bai iya cin galaba akan jikin Sky, jikin walƙiya na Ahmad ba. Amma wannan lokaci mun ga cewa Hidaya ta farkon lokaci ta samu ta sara Ahmad. Saran takobinta yana shiga ya ratsa cikin walƙiya ya kuma saukarwa da Ahmad sara, sara maɗaukaki. Wato idan muka kallo shi kansa iyakacin wannan wajen, waje ne wanda yake buƙatar sharhi dogo. To amma saboda kada bidiyo ya tsayi da yawa, saboda kuma mu ba ku dama kuma ku je ku yi hasashe na kanku, ku fitar mana da abubuwan da kuke tunani, za ku ga cewa al'amari ne babba, al'amari ne mai girma, al'amari ne maɗaukaki. Yanayin yadda Hidaya ta samu ta yanka jikin walƙiya Ahmad, wato za ka iya cewa duk abin da muka sani a baya yanzu an goge mana shi. Wato tamkar yanayin yadda da muke gani Ahmad ya jikinsa ya fi ƙarfin komai, zarar yana walƙiya to fa nan gani nan bari. To amma a wannan waje Hidaya ta goge mana wannan lissafin, wannan tunanin da da muke yanzu ta goge mana shi. Ya zamanto cewa wato abin da muke gani a da muke tunaninsa yanzu ba haka yake ba. Tunanin da muke yi idan jikin mutum ya juye Walƙiya ba za a iya saransa ba, ba za a iya masa komai ba, shikenan jikinsa ya zama gagara ba ba wani abu da Hidaya ta nuna mana cewa a'a, wannan matakin akwai mataki wanda yake a gaba da shi. Kuma za mu ta bayyana mana cewa idan da hakan ne ba a iya cin nasara akan jikin mutum yana walƙiya ba, da Arion bai mutu ba. Kuma a wannan lokaci Hidaya ta nuna mana cewa tabbas duk wanda ya kai matakin izzarta to lallai jikin walƙiya ba zai masa wahalar sara ba. Gashi dai yanzu Ahmad yana walƙiya yana komai, amma ta yi banza da ransa ta kafta masa sara. Da ni da mai sauraro mun san cewa tabbas wannan fafatawa za ta yi armashi, kuma za mu ji fasahohi babi babi wanda da shi Ahmad ɗin da ita Hidayan za su fito da su. Sai ku yi jimirin sauraron mu, insha Allahu ba da jimawa ba za mu kawo muku. Za mu zo muku da yadda fafatawan nan za ta ci gaba da kasancewa cikin yadda Allah. Ku saurare mu, ku kuma ci gaba da bibiyan mu, a kuma danna mana subscribe na wannan tasha, a kuma ci gaba da mana fatan alheri yadda ake yi a cikin comment. Muna jin daɗi ko da ba mu ba da amsa ba, muna jin daɗi kuma muna yin like kuma muna loving ɗin comments ɗinku insha Allahu. Ku ci gaba. Sannan kuma idan kuna da wani hasashe akan ganin yadda wannan fafatawa za ta kaya, akan ganin waye zai yi nasara, shi ma muna sauraron ku. Bisalam, sai mun haɗu a karatu na gaba da kuma sharhi na gaba inda zai zo muku ba da daɗewa ba insha Allahu ta'ala. Bismillah.